Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci. Wato idan dai wannan karanka na farko, kakka manta da yin subscribe, kana ka latsa mana ƙararrawar sanarwa. Wato gargaɗi zuwa ga 'yan Nijar, gargaɗi zuwa ga mazamna wato ƙasashen waje, wato wanda suke 'yan Nijar, gargaɗi zuwa gare su, ku yi hankali fa, ku yi hankali. Wani shafuffuka na 'yan ƙarya masu yaƙin ƙasa, masu yaƙin ƙasa, wato suke cewa su 'yan ƙasar Nijar ne, to ƙarya suke, ba 'yan Nijar ba ne. Wato ku yi hankali 'yan Nijar, wato masu harkar gurfofi na WhatsApp, wato a bar tona ma ƙasa asiri, a bar tona ma ƙasa asiri. Wato abin da baka da labari kansa ko kuma baka da sani a kansa, ka bar ƙarya a kansa, ka bar ƙarya a kansa. Wato dan dai ka ci mutuncin ƙasar Nijar. Me ƙasar Nijar tan maka? Mu Nijar muna cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, kana ƙoƙarin ka mana yaƙi. Allah, Allah kare mu da shirin wanga maƙiyin naka ya Allah. Ya Allah, ga maƙiyinka ne, wato maƙiyin ƙasar Nijar mai tado zamna tsaye. Allah ka la'ance shi akan wa'annan batutuwa da yi, in ba ya fito ya ba da haƙuri ba. Wato ga mutanen ƙasar Nijar, bai yi wa shi wannan a mamma ta Nijar ce, wato baba na can bai yi wa ma duka sun zo ne da ƙetare, ba he na ƙarasa ba. Wato yayin da aka samu wani shafi, wato wani shafi da yake ikirarin cewa aini ɗan ƙasar Nijar ne, ni ɗan ƙasar Nijar ne, ku bani labari domin in ɗora muku a YouTube domin a san halin da kuke ciki. To ƙarya yake, to ƙarya yake, ba ɗan Nijar ba ne ko kaɗan, ba ɗan Nijar ba ne. Wato ya zo daga ƙetare ne, amma ya zo yana ba da labarai, labaran da bai kamata a sake shi ba, wato ba tantancewa, domin ya samu 'yan caras maganin ƙaras. To ku yi hankali, shi kuɗi ne a gabansa, ba sanin mutuncin ƙasa ba. A yi hattara da irin wannan shafi, a yi hattara da irin wannan shafi. Bari mu bar ku da shi ku ji irin cin mutuncin da yake ma ƙasar Nijar. Ku yi hattara. Wato idan wani ya zo ya ce ku bani labari domin in saka, ku bani labarin kanku, labarin ƙasar Nijar domin in saka a YouTube, to ku yi hattara fa, ku tantance, ku gane muryar da kun ji murya ba ta ɗan Nijar ba, ku ce a'a kala kala, mu ba mu san da wannan ba. In kuna son shafuffuka na gaskiya, a kai dandali, wato bisa Facebook, dandalin Abu Zaid ɗan Nijar. Idan kuma baka Facebook, ka je za mu saka maka lamba bisa wannan bidiyo, wato lambar shugaba Aba Khalid, shugaban matasa, jagora, jagoran talakawa, jagoran matasan Nijar. Wato akwai gurbobi bila adadi a saka ciki domin mutuncin ƙasar Nijar, ka ji labari sahihi daga ƙasar Nijar. Wato bari mu bar ku da wannan wanda bai san ciwon kansa ba, bai san darajar kansa ba, bai san mutunci ba, balantana ma ya san mutuncin ƙasar Nijar. Wato yana mana ikirarin kawo yaƙi. Allah, Allah kare mu da wanga maƙiyin naka ya Allah. Allah kare mu da shi, ba ma shi kaɗai ba, hadda mai sako wanga labari. Allah ka kare mu da muguntan tasu, Allah ka kare mu da irin wanga shirin nasu da suke so su goga ma ƙasar tamu. Allah kare mu da su. Wato 'yan Nijar fa ku yi hankali fa, surtu ma masu tashoshi a YouTube, ku kama jikinku, ku tashi tsaye domin fa aiki ya dawo sabo. Wato fa suna nan suna ta yaƙi ƙarƙashin ƙasa fa. Wato a yi hattara fa, a tashi a kama jiki fa.
Ai na wani ke gaya maka, kai dai ka bari kawai, ka gane. Wallahi na magana ka wannan haka take, ka gane. Kawai yaƙin nan shine kawai, ka gane ko. Wallahi a tsa a yi tankada da rairaya. Dole Nijar sai an yi tankada da rairaya, dole. Wanda suke cewa su suna son ci gaban sai an gansu, wanda kuma suke cewa su ba su son ci gaban sai an gansu. Tanki ba a yi wannan tankada da rairaya ba na a Nijar, babu da za a yi ne mu samu ci gaba a cikin ƙasar mu. Ka duba kullum kuma baya ake samu fa. Kullum Nijar duk safiya babu wani abu wanda zaka ga an kawo shi akan cewa yau gashi abun nan ya wallahi ne har yanzu Nijar ni ban taba jin an ce yau da ka buɗe Télé Sahel, yau Télé Sahel din ma wake kallanta, kai ba mai kallanta. Wallahi yan Nijar in ka kasa 500, to mafi aksari 500 ɗin nan, cikin 500 din maka kasa kuma 200 ko 300, wallahi rabi ne ke kallanta, ba ta da wani amfani. Ina amfani?
Kawai cikin kashi 100 kawai kashi 30 na kallon tuwo.
Wallahi na ni abu na ba da mamaki na. Allah nake gama abu a ce ƙasa ga ta nan an rasa waye zai inna lillahi na wallahi na nake ga maka dole sai an yi ba ta kashi ne. Na imana da Allah muna kai dai sai hankali. Wallahi na Allah ka mana lokacin da za ta barke na, billahi allazi nake ga maka Allah.
Mu in dai akwai lahiya, mu ma a yi da mu wallahi. In kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu, to wa'anda suke bayan mu kuma Ubangiji Allah ba su irin ƙarfi na zuciya wanda za su ta yin maganganu akan kishin ƙasar su. Ina amfani ya raji kusan muka za ta ya raji marwa da wallahi ya raji.
Ni wallahi ganin nake ne, ni ganin ne nake kan mutum.
Tunda me yasa nace maka haka ne yan muku tarab shi Mamman Usman, wallahi na irin lokacin da aka fara zanga-zangar nan, abokina, inda a ci bai ce a kawo wani maslaha ba ko aka yi ta yinta, wallahi da mulkin nan sai sun same shi. Allah da sai sun same, tunda in su yan tarayya ne suka ga an ɗauke wuta, wuta ake ta yi, wuta ake ta yi, wallahi dole su ba da kai boriya Allah. Amma sun ga an ƙyale su, ana ɗiwa baya ba, ana ɗiwa baya ba, ba dole ba su samu wurin shiga. Sun kutsa sun samu wurin shiga. Gashi nan wurin nan mutane, ga su nan wurin nan ma asibiti babu magani, gashi na yan kasuwa sai ka je kasuwa abin ka, gwamnati ya zo a zama haraji, ka koma gehe ka zauna. Ina amfani? Ga ɗan karan abin ga fatanti da yamma talakaya wanda masu sai da yan kaza ka sai da sai an yi fatanti, dan mi ka sai da masu kosai sai an musu fatanti. Ina amfani ya raji? Kusan muka za ta wagga doka, wace irin doka ce? Sai a hankali ya raji. Ga talaka nan shababu ya raji, ga sunan wurin nan. Allah dai sai aka so ne suke ƙasashen duniya, mutane ba su zama a cikin ƙasarsu saboda sabili babu abinci, babu wani wadata ta kirki. Na amfani?
Wani na cin bashi wanda watakila inda ya ci bashi.
Kuma mutanen nan fa wanda suke cin albarka, suke cin arzikin Nijar ɗin nan fa, wallahi duka ba su wuci mutum 50 ba fa. Dukkanin su wanda suke cin arzikin Nijar fa ba su wuci mutum 50 ba, daga su haɗiyan su fa. Amma saboda kisisinarsu da zaluncin su sun kasa, sun ki sakin ƙasa ta yi shakat, ko mutanen ƙasa su samu su sha ruwan da ke cikin ƙasan ma sun kiya.
Akwai cin hanci. Ni ganin mi
A wannan gaskiya ne, ka gane mutumin a shi, ka gane gaskiya tsofan lattijan nan gaskiya ya nuna cewa shi baya son fitina, kuma ya nuna cewa yana bin doka. To kuma ne abin da a wuri guda ne gaskiya fi sabilillah ni inda na gani yayi ƙasa a gwiwa, saboda ka san suka ce dan adam tara ne bai cika goma ba, kowane kuma yana laifi, dukkan muhammu hasu dukkan kowa na laifi. Amma menene, Nijar ƙasa ce wada dole sai kasa sai ka duk wani abu wanda kake nufi, ko ka ce zaman lafiya kake so, ko wani abu kake so, to babu za ka samu shugabanci a Nijar. Nijar tanke ka nuna cewa kana son zaman lafiya, ba za ka taɓa samun shugabanci a cikin Nijar ba. Amma in ka nuna cewa kai ma ɗan tanka ne, to dole a samu zaman lafiya, kuma dole a baka wurinka ka zauna, ka gane? Eh, to ni nan ne kawai, ni nan ne naga kamar ya kasa a gwiwa, saboda shi lokacin da talakawa sun kama mai kuma sun nuna cewa lalle sai dai a mutu ne akan shi. Ole ya zo ya faɗi da babban murya, ya yi tsaye tsayin dakan nan, ya ce gayan wani hayan za mu tashi mu kwato incin demokurasi na ƙasarmu, kuma ba za mu bari ba a ƙwace muna haƙƙinmu na demokurasi. To wannan lokaci ya kamata da yi maganan nan, ko da an san shi ɗan adam magana yake, amma Allah ne ga cikawa. To amma kuma Allah yana cika ma bawa magana shi in dai Allah ya tabbatar da cewa maganan nan har a cikin zuci tana gaba wannan, sannan Allah sai ya cika mai ita. Amma menene ya kamata da wannan magana, ko da bai samu mulkin ba, to ya kawo wani gyara a cikin mulkin, a cikin shugabancin tafiyan nan na 'yan tarayya. To kawai sai kasa guya, sai ya yi kwance kuma ya shiru, yana ta kai kara, yana ta kai kara. Shine abin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Shi in ana son a yi gyaran abu, lokacin da ƙarfe yake da zafi, in ji Malam Bahaushe ya ce lokacin da ake bugun shi, dan in ya huce shi kenan bai buguwa. Kuma Malam Bahaushe ya ce icce tun yana ɗanye kake lankwasa shi, dan in ya bushe aka ce ka lankwashe shi, ba ka yi lankwashe shi. Kenan kaga shi dai sai dai a hankali kawai, ka gane? Eh, saboda Niger, in kana son shugabancin Niger, kar ka nuna musu wai kana son zaman lafiya. A'a, dole sai ka nuna cewa kai ma shigen kanka ne. Amma matsawar ka nuna cewa a'a, ni ban san tashi hankali, ban san, kaga lokacin nan da aka yi zanga-zanga nan ta farko, 'yan siyasa nan duka sun ruɗe, wanda har wani yana nan wanda ke bayan ɗan ishiru, wani yana nan wanda bai wuce ka kame hannun shi ba, ka kare hannun shi, wasu ya ɗauko bindiga yana cewa ku yaran ga ana cewa ku bari ba ku bari. Abinda kame shi ne zaka ka murɗe shi, ko da tsohon kashe ne ka murɗe shi ka kare shi, ba kowa ba ne shi. Amma kaga dan saboda ya samu daurin gindi cikin harkar tafiya ta mulki, shine yake zo yana yi ma mutane wulakanci. To kaga irin wannan abun, Irin wannan abun masu imani in suka ce suna son mulki tare da irin wannan mutane, to dole irin wannan mutanen masu tasowa suna nuna su wasu ne a cikin shugabanci, dole sai sun karya musu hannu, sun karya musu awaza, sun gane cewa da gaske ne za a karya musu hannu sannan su ba da mulki. To haka 'yan tarayya suke. 'Yan tarayya sun ga cewa Nijar suna iya kama kowa su kare, ba dole kuma za a ba su mulki, shi yasa suka samu mulki, ka gane. Amma da za a ce shi tsohon nan ya riƙe ƙarfi, ya riƙe wuta, wallahi babu da za a yi 'yan tarayya su samu mulki. Wallahi nake ga maka. Kawai sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya zaba mana abin da fi alkhairi. Eh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jarumin namiji Mamman Sani. Barka da haka, barka da wuni, da fatan dai kana lafiya. Na maka fata alkhairi. Gaskiya ne Mamman Sani, ka faɗi gaskiya. Allah ni ma dai gani na yi wanga abin da Alhaji Mamman Usman yake, ka gane, ko kuma ce shugaban ƙasa Mamman Usman yake, duka bai da wani tasiri, ka gane. Eh mana, ya je nan ya je nan na duka wannan wahala ce za su bashi. Eh mana, tunda ko zaɓen da aka yi ai hada ECOWAS kin da sai yawo kin duka suna nan. Ka gani, duk sun sa ido akan wannan zaɓe kuma duk sun gani irin abubuwan da aka yi, amma duk da haka suka ɗare mai tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Su Gindi ya mika mulki ga wanda yake so, ko ba gane ba. Kuma duk da haka nan yanzu kana ji an ce sun ɗauki wani matsayi sun bashi wanda zai dinga da tattara kuɗaɗe na Afirka, wai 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 ko na tsaro ko menene. Wai kuma yanzu shi Alhaji Mamman Usman wai can ne zai kai kara wajen sai da yawo kinwa. Kun ga shirme na da me kamana kamar yadda ka ne, ka gane, abin da ya kamata tun lokacin nan dama da aka murkushe zaɓen da talaka suka yi, kawai kamata yi ya buɗe wuta, ko ba gane ba. Wallahi a buɗe wuta, ka gane ko, a yi kashe-kashe na wallahi irin na Cote d'Ivoire, na rantsi da Allah, ko a mutu a mutu na ya mana. In yaso za mu gani da masu goyon bayan a canza kin da wanda ba sa goyon baya, za mu gani, tunda duka akwai su da talakawan da sojoji da polisai, duka akwai wanda ke sa a canza ko wanda kuma ke sa a zaluncin, ko ba gane ba. Kenan dama tun da farko abin da ya kamata a buɗe wuta, ko ba gane ba, a mutu na aka mutu, ya so gobe, ka gane ko, gaskiya za ta tabbata, kun babu wani shege wanda za a zauwa talaka su yi zaɓe ya murkushe shi, ko ba gane. Amma gana haka ai kowane ne ya samu mulki na wallahi haka zai yi. Ai muna shi yasa ni wallahi man ba wasu ma ya fara tara na, ko ba gane, ya fara tara na. Ai mana mu kamata ya kawai dama a buɗe wuta, ka gane, mai rabon ganin baɗe ya gani, ko ba gane. Amma ka sa shirme na gashi na mulki yanzu kana ga san fara abubuwa na iskanci na, sai hankali, sai dai Allah taimaka, ka gane. Amma lamarin Nijar yana son tukun ayi yaki, ka gane, yana son yaki ne, a mutu a mutu, ka gane ko. Wallahi duk wani dan shege na a kare da shi na wallahi na. Kai dai muna fatan Allah ya kawo mana shugabanni masu adalci a Nijar, amma mu kullum muna sa ran insha Allah abin da muke fata zai zo, wannan yaƙin sai an yi shi cikin Nijar, domin Nijar in ba a yi yaki ba babu yadda za a samu ci gaba, wallahi babu yadda za a samu ci gaba, sai an mutu ne an irin na Rwanda. Eh mana, in ka san makwabcin ka ma munafiki ne, kawai ta barke na ka bi shi da addaka kawai ka sare shegi na a wuce wurin. Eh mana, yau sai mi na muku fata alkhairi elema.